Kaga da wannan, in mun gane wannan, za mu gano kenan ba kowace rukuya a haramtatta ba, ko ba kowace a halattatta ba. Akwai halattatta, akwai haramtatta. Don haka in ka ji mutum da sunan malanci ya ce ba a yin rukuya, shirka ce da Allah, bokanci ne, ka ce a'a, a jikin mallam. A dai rarrabe mu jiya. Da ka ji mutum da sunan malanci ya gama ya ce ai ba a yin rukuya, duk ɗan rukuya boka ne, rukuya bokanci ne, da ya yi kuskure. Ya yi kuskure. Sannan ba a ce da kan malami ce kowace rukuya halarci, shi ma ya yi kuskure. Ba a cewa kowace rukuya haramun, bokanci, kafirci, ba a cewa kowace rukuya halatta, sai dai a ce a rukuya na biyu ce, akwai halattata, akwai haramtatta. Wannan shi ne. In mutum ya tsaya ga wanda a halattata, ko ka ce haram ne, ko ka ce kafirci ne, shirka ne, bokanci ne, bai mai da abin haka. Sannan in mutum ya kada kai ne cikin haramtatta, ko ka halatta mai, bai sa ta halatta. Don yan adam ba su ke halatta ba, Allah shi ke halatta kuma shi ke haramta. Wannan shi ne abin. To sannan dole ne waɗanda ake marukuya da masu kai nasu wajen rukuya dole su kula. Dole ka san wa zai yi mana rukuya, ka san wa zai yi ma rukuya. Mutum ya kula da wannan. Ana neman wannan ne wurin malamai na Allah, malamai na sunna, da ɗaliban ilimi na Allah na sunna, gare su ake yin wannan. Sannan gwargwadon imanin mutum da tsoron Allah shi da bin rukuyar yadda aka ce a yi a shari'a, gwargwadon yadda take tasiri. Gwargwadon yadda take tasiri. Mu lura da wannan. Ko da mutum bai bokanci bai ko mutum bai da rukuya sana'a, to ka kiyaye. Ka rinka sa waɗanda su bai da rukuya sana'a su rinka mana rukuya. Don mutum riga ya buɗe shago don rukuya kawai. Da an zo wani na da jin kaza kaza shi to 30,000 ne. Iri nau'i kaza ce to wannan 50,000 ne. 70,000 jinga a akwai kafin ma a taɓa naka sai ka ba da 10,000 ko kaza ka yi taɓa su irin mai. Kasuwanci suka bai da abin. To rukuya na tasiri ne ga wanda ke yi ma Allah. Ba shago guda ba, shi harka ta yake yi. In ta kama dole zai je yi. In ba ta kama dole ba bai yi. Ko ta kama dole za a gama yana kauce-kauce yana so ya fita. To irin su ake son su rukuya. Amma da sai an yi jinga ko mutane sun riga sun buɗe senta suna neman ina masu jinnu, ina masu sihiri, ina masu ainu su zo a walwale, ka kiyaye. Illoli ne, shi yasa kaga mara lafiyar mu masu jinnu da sauransu a ɗauki lokaci mai tsawo ba a warke ba. Domin wanda ake kira suna yin ko ake kai mara lafiya wurin su ya rukuya, wasu su yan 419 ne, wasu bokaye ne, wasu kuma kasuwanci suke yi. Illa ne. Allah madaukin sarki ya sani. Rukuya kan ta kware kaje da ake, kuma duk mai yin ta za ka ga yana ba da sharuɗa da ƙa'idodi. Na farko dai bai mai ta sana'a. In yana da buƙata in an ka bashi sannan ka bashi ya karɓa, bai da buƙata ko ka bashi ce bai so. Yana da buƙata ya ce ya karɓa, kamar da muka ji sabon annabi su yi gashi sake canza kunama ta harba. Sannan za ka ga ya sa ƙa'idoji wanda za a yi ma'in da waɗanda an nasu sai ya ɗan ja hankalinsu zuwa ga tauhidi su mai da abinsu zuwa ga Allah, waraka ba gare take ba. Kuma za ka ga yana lura da yadda zai rubuta, da ya ga akwai wasu abubuwa da shari'a ta hana aje zai ce ba a yi. Da kaga mutum na rubuta ɗakin ka ko ɗakin ki da hoto manne, free hand sketch ko fine art ko wani enlargement na kaza a falo ko a ɗaki, an tashi. Babu mai raba gidan da aka hotuna da shaiɗanun aljanna. Abadan ka faɗa ko haka manzo Allah ya faɗa. Ko mala'iku na rahama ba su shiga wannan wuri. Da kaga mutum wani ko ya kai mutum da laya a jiki ne kuma yana rukuya sha ko wace da kuma wannan mutum lokaci ba a yi. Wannan dai suna cikin abubuwan kula, duk da ba shi ake wanda yana da nashi ɓangare. Don haka mu lura da wannan. Sannan rukuyan nan ba kowa ka kada kai da cikin ta ba.
Dama cikin maza da mata da matasa da magidanta da sauransu suna kare kansu saboda mutum ya san ayoyi da ake karantawa masu tasiri ga jinnu, ayatul ruqya. Mutum ya ji matsalar jinnu, hihi zai ce a kawo, ko shi da kai ne je ya fara ta karatu. Akwai matsala. Akwai matsala, ba haka ne ake. Don haka masu ruƙuya su masu kula, abubuwan suna da ƙa'idodi, akwai abubuwan da ake so kai da kanka mai ruƙuya ka kula da su. Zan gidanka tsare kake da irin abubuwan nan, matanka da ɗiyanka tsare ake. In ba shi ba za a samu matsala. Za a rinka harka za ta zama shi gaba mai gina rijiya. Ka gani? Dole akwai abubuwan da ya kamata mutum ya sani akan wannan. Akwai littattafai da ya kamata mutum ya karanta kafin ya shiga matsalar ruwa. Ba haka nan ne ake faɗawa da bai da za ya zo a yi kaza. A'a, ba haka nan ake yi. Musamman ruƙuya ta matsalar jinnu da sihiri, musamman wa'annan, musamman su. Amma na rashin lafiya don kasan ga addu'o'in da ake karanta a shafa mutum ko a tofa, wannan abu ne mai sauƙi. Matsala ta jinnu ko sihiri, to ka kiyaye kanka. Ana samun matsala ƙwarai da gaske. Da dama mutane ba haka suke. Wani sai ya jawo ma mata ne jinnu, wani ya jawo ma ɗiya ne, wani ya tura ma uwa ce ko uba ne su, wani ya jawo ma kai ne matsala wajen kasuwanci ne ko gida ne. A can kana yin kaza kawai, duk bayan wata guda sai ga gidanka ya kama da wuta gobara. Wa'annan shaiɗanun aljannun da kake zuwa kana yi maka da kai baka tsare kanka da gidanka ba, akwai abubuwan da ya kamata ka kiyaye kanka a kansu, baka sani ka faɗa kawai ka san da ake. Ko shaiɗanun aljannu su rushe ka boka, ana yin haka saboda ba sa da ake. Su mai da kai boka, sun gane ake wannan daga tattauna da kai da su, sun san ƙarya ne wallahi, ayoyin ka sani ba ka da ilimi abin da ake. Alal aƙalla ya kamata irin littafin abin nan Wiqayatul Insu min al-Jinn wa Shayatin da Asarim Battar da irin su Alamul Jinn da irin su abin nan Talbisu Iblis da irin su At-Tibbun Nabawi, irin waɗannan littafai ya kamata a ce ka karance su. Kuma karatu da gaske gaske an karanta ma, an yi ma bayani, malami ya kwata ya ba ka je kai ta nazarin abin da ka gane ko ba gane ba ka tsallake. Ka fahimce su, sannan abin da a ciki da aka ce mai ruwa ya kula, ka tabbata kana kan wannan abin. Iyalin ka haka ne, kaza kaza haka ne. To sai ka shiga, in ba shi ba za a samu matsala. Aka yi ta yawa duk aka yi hannu da gawa ba mashi. Ko duk su hauka da iyaka. Ko a hana ma kwana cikin gidanka. Ko duk ka aje kuɗi su kekece su. Sai an baka kuɗi kaza ka zo ka iske ba su. Su ne. Saboda gidanka bai da sani. Kai ma baka cancanci abin ba. Ka addabe su wani wuri ake sai su dawo wuri. To aka ba kuɗi 300,000 ka zo ba ka zo gaskiya ai musu kita takardar wasiƙa an aje 300,000 ga sunan gaba ɗaya an je shi an aje. Ko komi ka aje ba ka gani, duk abu mai muhimmanci ka ba ka aje ko ka aje sai ka zo ka tafi da ba. Ko su mai da ɗayan kamata mazinata su sa su suna biyar maza. Ko su mai da matan ka mazinaciya, ba abin da ba su yi. To a kula, ko kai da kanka yau da gobe su zo su shige ka, kana nan kana da wasu su ƙyale. Za su bi sawunka a hankali yau da gobe, da amma baka san abin da ake, baka san lagon su ba, baka san dibilwa ta su ba. Yau da gobe sai su shige ka. Shi kenan su ƙyale, kwarto su ce su dai mutu tare da kai. A yi asala ba su ta duk abin da aka yi da su da kai a mutu. Ai ka nan ka sawa ne su ka da ka samu su kaza duk abin da za a yi dare ba ya dole a baka su. To mu kula da wayannan abubuwan da dama mutane suna wannan. Kawai wani ya hada ce a turo ko ya an faɗa mai su an yi kaza, to ya dai da ake ta jini baka sani. Kana yi karatu jin ya zo ya ce masu maganganun ƙarya ko ya nuna ma ai wani ne ya yi kaza, ai bari ba mu taimaka ma da kaza, ai ga ma magani kaza ne ba bayan kaza kullum magani an kada aka ba mu ciwo kaza zai warke, kuma ka ka bayan ya warke. A hankali a hankali sai su mashe ka kuka, sai su kafin ka shi kenan su ta dariya suna tambaya ka san da ke don ka shiga sharo ba sharo. Domin lura da wa'annan abubuwa. Allah ya sani. A bayan shi sai malai ce mana at-tama'im, sai kuma at-tama'im abu na biyu kenan, saniya abu na biyu at-tama'im, Layu mala ya ce wa hiya jam'u tamima, jam'i ne na at-tamimatu. At-tamimatu la ya guda, at-tama'im layu da yawa. Daga an kare gefen abin da ya shafi rukuya.